Fatima Mai Zogale ta shiga matsala bayan Rarara ya waƙe ta. Fatima Mai Zogale, Fati Fatima Fati a dangare, ta tsindima cikin wata matsala bayan Dauda Kahutu Rarara ya waƙe ta, inda kishiyarsa aka fatattake ta aka kore ta a gurin da take aikin zogalen, wato mai gurin ogar gurin ta kore ta. Ita dai wannan sana'a ta sai da zogale da Fatima ke yi da uwar ɗakinta suna yi ne a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, wato ɗaya daga cikin wuraren Yahuza Suya na Abuja. A gurin ne kuma Rarara ya je ɗanɗana zogalen ya ji ya masa daɗi fiye da ƙima. Kuma Rararan ya sai zogalen ne a gurin Fatima ba a gurin uwar ɗakinta ba mai suna Aisha, inda Rararan daga baya ya ga cewa ba abin da zai domin ya saka wa Fatima saboda daɗin zogalen da ya ji, face ya ɓata lokacinsa ya shirya mata daddaɗar waƙa ta Fatima Mai Zogale. Ita dai Fatima Mai Zogale wadda Rarara ya waƙe ba ita ce oga a gurin da ake aikin zogalen ba, wato ita ma yarinyar shago ce daga cikin yaran da suke aikin zogalen. Sai kuma kwatsam aka ji fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya rangaɗa mata waƙa, a maimakon aji ya waƙe asalin mai shagon zogalen. Wannan ne kuma ya sa asalin mai shagon zogalen ta harzuƙa ta kuma fusata, inda ta fatattaki Fatima daga shagonta, wato ta kore ta. A sakamakon Rarara ya waƙe ta a matsayinta na yarinyar shago, ita kuma asalin mai shagon shiru kake ji ba waƙar da aka yi mata. Shi yasa ita ba wanda ya santa sai Fatima Mai Zogale kaɗai aka sani. To ita dai ogar Fatima Mai Zogale da ta ga cewa duk duniya ta ɗauka ana ta maganarta, ana cewa bata yi adalci ba, ta yi rashin mutunci, ta yi abin da bai kamata ba, akan korar Fatima da ta yi daga shagonta. Hakan ya sa ogar Fatiman da ta ga surutu ya yi yawa ana ta magana ta ko'ina, sai ta fito ta yi magana tare da ɗan murmushi a fuskarta cewa ina ai ban kori Fatima ba daga shagona.
Na zo ne da in yi magana don ku fahimta damuwan da ake ce wai na kore yarinya na akan Rarara ya mata wakan zogale. Ni ban taba koren yarinya na. Yarinyar nan dai ina zama last month ne wani ya kawo mini ita, tana aiki tare da wata mata aka kore ta. Suka roke ni in ɗauke ta, na ce mata harkan zogale nake yi, in za ta yi in dinga ɗauka ina da wani branch a Yahuza Suya, sai su dinga zuwa suna saida da wata yarinya Dina. To ni kwana 5 da ya wuce sai suka ce mai Rara ya zo ya sayi zogale, ya ci ya ce zogalen ya yi daɗi zai dawo. A jiya ina shagona a Gimbiya Street wajen karye 11 ta zo ta ce mini za ta bar aiki gobe, tana so in biya ta. Sai na ce mata to dare ya yanzu Fati, ina zan samu kuɗi in biya ki, kin san kasuwancin nan da kuke zuwa a Yahuza ba tafiya yake daidai tun azumi. Sai ta ce min ita dai tafiya za ta yi, za ta yi aure ranar Juma'a, za a darma mata aure, kuma ina da witness da yawa da ta gaya ma, ta ce za ta je ta yi aure gobe ranar Juma'a. Yau da na tashi na ji na nemi aron kuɗi na ba ta salarinta a gaban mutane, na ce mata Allah ya baki zaman lafiya, ban da hali da na taimaka miki akan kin yi aiki da ni wata 1 zuwa wata 2. Yanzu na yi mamaki social media an sa ni ana zagi na, ana ce wai na kore Fati Mai Zogale saboda.
To sai dai amma an samu ƙaulani akan wannan magana, wato an samu baki biyu, wanda in dai aka sami irin haka sai dai kasance ɗaya gaskiya ɗaya ƙarya. Ba yanda za a yi duka su kasance gaskiya ko kuma duka su kasance ƙarya. Bayan uwar ɗakin Fatima ta fito ta yi wannan magana cewa ita fa bata kori Fatima Mai Zogale ba, kawai dai ta sallame ta ne cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma Fatima ce da kanta ta nemi sallamar saboda ta ce za ta yi aure, kamar yadda dai Aisha wato uwar ɗakin Fatima ta zayyana. Fatima Mai Zogale ta fito ta ƙaryata maganar uwar ɗakinta, inda ta ce abin da Aisha ta faɗa ba komai ba ne face zuƙi ta malle, magana cewa bata kore ta ba ƙarya ce zalla, babu gaskiya a ciki. Ga kuma abin da Fatima Mai Zogale ta ce.
Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya. To ban bata zani ba. Shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi.
Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima ki dawo ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo, sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne, Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na bashi cewa ni ne Fatima, in na daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara mai waƙa. Ya ce shi ne Rarara mai waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima mai zogale, Fatima mai zogale. Ne godiya ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna, wani ya kunna min na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima mai zogale. To shi ne sakamakon da bayan na tashi a kasuwa Aisha ta tambaye ni, Fatima mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima mai zogale, Fatima mai zogale, ke ne da wurin zogale ko ni? Nace anti na ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gaban mu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka? Nace wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gaban mu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saɓa da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka. Sai ta yi fushi ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe ta ce Fatima na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida. Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka. A lokacin nan ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne, ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi an ɗaga. Na bayyana sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa.
A halin yanzu dai Fatima mai zogale ta samu ɗaukaka, ta kuma shahara sosai akan wannan abubuwan da suka faru, inda yawancin mutane suke bata gaskiya, suke cewa ita ce da gaskiya ba uwar ɗakin nata ba. A halin yanzu ma da muke muku wannan maganar, mawaƙin da ya waƙar ta Fatima mai zogale wato Dauda Kahutu Rarara ya sha alwashin bawa Fatiman jari domin ita ma ta buɗe shagon kanta da kanta ta ci gashin kanta sakamakon korar da uwar ɗakin nata ta yi mata. Wasa-wasa dai, ɗaukaka ta riski Fatima mai zogale ba tare da ta shirya ba. Sai dai wani bawan Allah a shafin Facebook mai suna Alhassan Mai Lafiya ya ba Fatima mai zogale shawara ta musamman, ga kuma abin da ya rubuta a shafin nasa zuwa ga Fatima. Yin aure a wannan lokacin shine babban rufin asirinki kuma shine darajarki. Kar ki biye wa Rarara, idan ya baki wannan kuɗin yi amfani da shi ki yi aure. Tun ma kafin Dauda Kahutu Rarara ya ce zai ba Fatima mai zogale kuɗi domin ta kafa jari, tsohon mai wallafe-wallafe a masana'antar Kannywood mai suna Ibrahim Sheme, wanda shine mamallakin shafin Fim Magazine, ya sha alwashin cewa ko da Rarara bai ba Fatima mai zogale kuɗi domin ta kafa jari ba, shi zai ba ta kuɗin. To Fatima mai zogale, mu dai fatan mu a nan shine Allah ya sa wannan abin da ya faru ya zame miki alkhairi a rayuwarki ta duniya har ma da lahira baki ɗaya. Amin summa amin.